One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Buhari ya amince kafin na bar APC zuwa SDP. Tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa bai fice daga jam'iyyar APC ba sai da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da hakan. A wata hira da BBC, El-Rufa'i ya ce ya sanar da Buhari kafin barin APC, tare da bayyana cewa tun lokacin da yake gwamna yana neman shawarar tsohon shugaban ƙasa a dukkan manyan matakan da yake ɗauka. El-Rufa'i ya kuma bayyana cewa ba shi da ubangida a siyasa, amma yana da mutanen da yake shawara da su, inda ya bayyana Buhari a matsayin na farko daga cikinsu. Game da goyon bayansa ga Tinubu, El-Rufa'i ya ce bai yi da na sani ba, duk da cewa shugaban ƙasa bai amsa abin da yake fata ba. Ya ce goyon bayansa ya ta'allaka ne da tabbatar da adalci a siyasar Najeriya da kuma buƙatar da 'yan kudu maso yamma suka gabatar masa. Dangane da dalilin barinsa APC, El-Rufa'i ya ce jam'iyyar ta kauce daga ainihin aƙidar da ta kafa ta. Ya ce jam'iyyar ta daina kula da talakawa, ta koma tafiyar kasuwanci inda komai ke tafiya bisa la'akari da kuɗi. Ya ce kafin ficewarsa ya tattauna da mutane da dama, ciki har da Tunde Bakare, Abdullahi Adamu, Adams Oshiomhole da Bisi Akande, inda daga bisani ya yanke shawarar barin APC zuwa SDP. Habibu Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.